Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Abdulmalik Bobo, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels, Bilin Abdul ta rubuta muku shi. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Ya buɗe motarsa ya shiga, zuciyarsa cike da waswasi. Shi ma ficewa ya yi da zummar zai tambayi Bobo in har sun haɗu. A ɓangaren Bobo kam, yana fita ofis ya nufa kai tsaye. Sakatariyarsa ta gaishe sa cike da salo kamar yadda ta saba. Babu ƙarya, yau wankan Bobo ya kashe ta. Tana da dama har picture za ta masa. Turare ta ɗauka ta fesa tare da ƙara kallon kanta a madubi, komai daidai. Ta gyara zaman siket ɗin material ɗinta da rigar, shi ma mayafin aka sake salon yafawa, sannan ta nufi ofis ɗin. Masinja Kamilu da ke laɓe yana kallon ta, don ya san dole ne in dai oga ya shigo sai ta yi gyare-gyaren nan. Ya tuntsire da dariya yana faɗin, "Kai, iska na wahalar da mai kayan kara. Ke dai a wahala za ki ƙare, yarinya. Mutum kamar wannan ai ka san matarsa ma abar kallo ce. To me zai tsaya kallo a jikinki wannan karfata?" Ita dai sakatariya Madina da bata san masinja na yi ba ta nufi ofis ɗin cikin takun ƙasaita da salon yanga irin ta ɗaukar hankali. Bobo na zaune a kan kujerarsa ta alfarma yana rubuce-rubuce sakatariya ta yi sallama. Bai ɗago ba amma ya amsa mata. Ya ɗora da faɗin, "Waye ya zo nema na?" Lissafa masa ta fara yi, daga ƙarshe ta ce, "A ɗarare sai Alhaji Sunusi da La." Ta ƙare maganar da in'ina. Duk da haka bai ɗago ba, sannan bai ce komai ba, ita kuma bai ce ta tafi ba. A raina na ce mulki kenan. Ya kai kusan minti 4 yana rubuce-rubucensa, sai da ya gama sannan ya ɗago yana linke takardar. Miƙa mata ya ta matso tare da risinawa ta karɓa. Ya maida bayansa ya kwantar a jikin kujerar yana ɗan lilawa. Idonsa a kanta ya ce, "Ke yanzun da kika yi shigar mutunci ba ki ji kin fi ƙima a idon mutane ba? Amma da ko kunya ba kya ji ki sako ƙananun kaya kina tallar jikinki ga jama'ar gari da sunan wayewa. Wannan ba wayewa ba ce, shashanci ne. Ki kama kanki sai miji na gari ya ganki ya so ki. Shigar banza babu abin da yake jawo muku sai mazan banza su yi ta bibiyar ku. Don ko ba 'yan iska ba ne to fa kallon 'yan iska irinsu suke muku. Ki kiyaye, ba na son shashanci." Kai ta gyaɗa, duk kuma sai jikinta ya yi sanyi, ta ce, "Sir, na gode, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka, ya tsare ka daga sharrin maƙiya." "To amin, Allah ya sa mu dace." Ya faɗa yana ɗagowa daga kwanciyar da ya yi a kujera. Ya nuna takardar hannunta. "Wannan takardar ki ba ma Kamilu ya kai ofis ɗin Barista Kamal Abubakar. Ya tsaya ya karanta ya ba shi reply ya kawo min." "Okay sir." Madina sakatariya ta faɗa tana ɗan rusunawa cike da girmamawa. Har ta kai ƙofa ta jiyo, "Sir, ba ka buƙatar wani abu?" Kai Bobo ya girgiza mata yana jawo laptop ɗinsa daga cikin jaka. Ita ma ficewa ta yi tana faɗin, "Okay sir." Tana fita ta tarar da Kamilu zaune a kujerar da ke gefen tebur ɗinta. Fuska ta haɗe don ta san gulma ce ta kawo shi. Ilai kuwa kallon ta yayi yana ‘yar dariya. "Madi, in ce dai yau an dace oga ya ƙyasa." Hararsa ta yi tare da faɗin, "Ban sani ba magananne. Ni dalla karɓi, oga ya ce ka kai ma Sir Kamal, kuma ka jira ya baka reply ka kawo masa." Miƙewa ya yi ya karɓi takardar. "To Madi, bara na je na dawo mu yi magana, tunda har yanzu oga ya ƙi ƙyasawa, ni sai na taya." Wata uwar harara ta watsa masa. "Kai dai shashasha ne Kamilu. Yo ko mazan duniya sun ƙare ai ban ga abin da zan yi da sakaran namiji irin ka ba." "Tab yarinya, ai ba a fuska ake gane sakaran namiji ba." Tsaki ta yi tare da miƙewa, "Wallahi zan je na faɗa ma oga ba ka tafi ba." Da sauri ya wuce, "A'a Madina, rufa min asiri don Allah. Wannan zakin faman yanzu sai ya hau kaina ai." Raka bayansa ta yi da harara, ta ja tsaki ta zauna tana mita. Bobo ya kalli wayarsa da ke ringing, ganin Ammar ya sa shi ɗaukar wayar da hanzari. Gaisawa suka yi tare da tsokanar juna kamar yadda suka saba. Bobo ya ce, "Dama ko baka kira ni ba zan kira ka. To me ya faru, angon Rahama?" Murmushi Bobo ya yi ya ce, "So ina ga anjima zan shigo gidan sai mu yi magana a tsanake. Yanzu time ɗina ƙurarre ne, nan da 'yan mintuna kaɗan zan shiga wata shari'a." "Ok, babu damuwa, to sai na gan ka. Ni ma ina da ganawa da gwamna nan da minti 10." "Mutumina, kuna sha'aninku ba. Idan kuka yi wasa duk a ɗaure za ku je lahira, don da ku ake mulkar mu a ƙasa." Dariya Ammar ya yi ya ce, Masharranci, ai kai ma a ɗauren za ka je in dai haka ne. Can a babinka don fatan can a bakinka don fatan tsiya, sai an jima. Yanke wayar suka yi su duka suna dariya. Har zai ajiye wayar sai kuma ya fasa ya kira Rahama. Tana zaune a falo ita kaɗai tana kallon wani Indian film. Ta kalli wayarta da ke ringing. Ganin sunan da ke a screen ɗin ya saka ta murmushi. Nurul Ƙalbi. Ɗauka ta yi, muryarta can ƙasan maƙoshi ta ce, "Amincin Allah ya tabbata a gare ka ya Nurul Ƙalbi." Wata sassanyar ajiyar zuciya Bobo ya sauke, murya a kasalance ya ce, "Ke ma amincin Allah ya tabbata a gare ki my Nusful Hayat. Ina fata kina cikin ƙoshin lafiya da kuzari." "Alhamdulillah, sai godiyar Allah kam." Wani ƙasaitaccen murmushi ya saki wanda har tana jin sautinsa a kunnenta ya ce, "Na gode ma Allah da kika kasance cikin ƙoshin lafiya. Kin ga kenan yau za a karɓe ni 100% aka bani kulawa ta musamman a wajen barci." Kamar tana gabansa ta fara buga ƙafafu cikin shagwaɓa ta ce, "Ni dai a'a wallahi ina jin tsoro, kuma har yanzu wajen akwai zafi." Yadda take masa magana cikin shagwaɓa ya saka jikinsa yin sanyi. Ƙara lafewa ya yi a jikin kujerar yana shaƙar ƙamshin turarensa da na ofis ɗin. Ya kuma narke murya can ƙasan maƙoshi. "Haba my angel, ke dai kin cika tsoro ne kawai. Amma yau kwana 4 a ce har yau ana jin zafi, ko dai ana guduna ne?" Hannu ta saka ta rufe fuska wai ita kunya kamar tana gabansa. Ni dai don Allah ka bar min wannan maganar bana. Ni dai don Allah ka bar min wannan maganar bana so. ‘Yar sassanyar dariya ya har da shashsheƙa wadda ta saka Rahama shagala tana sauraron sa ya ce, "Shi kenan, idan na dawo gida za mu yi ai. Kafin ma na dawo ki saka ɗiyarki ta yi barci." Ya manna ma wayar kiss ba tare da ya jira amsar ta ba ya yanke kiran. Lumshe ido Rahama ta yi tana murmushi a fili ta ce, "Kai maza sai a bar su, su dai ko kunya ba sa ji." Shi ma dai a can murmushi ya yi, ya miƙe yana haɗa takardu, ya ɗauki ƙatuwar rigarsa ta lauyoyi tare da hular ya riƙe, sannan ya ɗauko siririn farin glass ɗinsa ya saka, ya fice domin gabatar da shari'a. 5:12 p.m. Bobo ya miƙe tare da haɗa takardun da zai buƙata a gida. Ya cire laptop ɗinsa daga caji ya saka a jaka. Bayan ya gama haɗa komai ya kashe kayan wutar ofis ɗin, sannan ya ɗauki rigarsa ta lauyoyi ya saƙala a hannu. Ya rataya jakar a jikinsa a kafaɗa ya fito. Da sauri Kamilu ya taso yana faɗin, "Oga, ka fito?" "Na fito Kamilu, zan wuce gida kuma." Kamilu ya washe baki tare da karɓar key ɗin hannun Bobo ya kulle ƙofar. Fitowa suka yi har wajen mota ya raka shi. Don tuni sakatariya Madina tana gida. Ƙarfe 4:30 yake sallamar ta ita. Sai da ya shiga motar sannan ya ɗago yana kallon Kamilu. "To ka shigo mu wuce mana don na ga garin kamar ma hadiri ne." Dariya Kamilu ya yi ya buɗe motar ya shiga yana faɗin, "Oga, ai damunar ta fara kankama ne. Nan da 'yan satuttuka za ka ga ruwa ya fara wadata." Murmushi kawai Bobo ya yi don ya san surutun Kamilu ba ya ƙarewa. A hankali yake murza kan motar yana kuma sauraron karatun Alƙur'ani da ke tashi a motar. Cikin ƙira'ar Sheikh Abdulrahman Sudais. Har ƙofar gida ya kai Kamilu ya miƙa masa kuɗi yana faɗin, "Ga shi a sai ma uwar gida kaza." Cikin washe baki Kamilu ya karɓa yana godiya. Wannan dalilin yana saka shi ƙara ganin ƙimar ogan nasu. Kwata-kwata ba shi da ƙyanƙyamin talaka bare girman kai irin na alhazan birnin nan. Ga shi da alkhairi kullum ba ya gajiyawa. Har Bobo ya fice daga unguwar Kamilu na tsaye yana kallon sa. Sai da ya ɓace ma ganinsa sannan ya shiga gida cike da farin ciki. Ganin hadarin na ƙara tasowa ya saka Bobo ƙara gudun motarsa, cikin 'yan mintuna ƙalilan ya isa gida. Guri ya samu ya yi fakin sannan ya kwashe tarkacensa ya nufi ciki. Zuwa sannan an fara yayyafi. Rahama tana kicin don ƙoƙarin haɗa abincin dare ta ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. Fitowa ta yi da hanzari da kuma tunanin wane ne haka a cikin hadarin nan. Ba ta yi gaggawar buɗewa ba sai da ta ce, "Waye ne?" Jin haka ya sa Bobo niyyar tsokanar ta. Ya maƙale murya kamar mace ya ce, "Ni ne Hafsat Zozo, budurwar Bobo." Gabanta ne ya faɗi ga kuma wani ƙululun baƙin ciki a ranta. Cikin masifa ta ce, "Ai baya nan, sai ki koma sai sanda ya dawo. Please madam, ki taimake ni, ruwa fa na jiƙa ni." "To ya kashe ki mana." Rahama ta faɗa a kuɓule tare da juyawarta kicin. Magana ya sake yi ya ji shiru, ga ruwa ya fara jiƙa shi. Da sauri ya nufi baya ya duba ko ƙofar kicin a buɗe take ta baya. Yana turawa ta buɗe ya shigo da hanzari don tasowar wata iska mai sanyi.
Da sauri Rahama ta juyo don son ganin waye, ido ta ɗan zaro waje don mamaki. Sannu da zuwa, ta yi maganar a cunkushe don tuna abin da ya faru yanzu tsakaninta da Zozo. Dariya ta bashi don ganin kishi ƙuru-ƙuru kwance a fuskarta. Amma sai ya gimtse ya ce, "Yauwa." Ƙarasowa ta yi inda yake tsaye ta karɓi jakarsa da rigar, sai wani kakkau da kai take yi. "Lafiya kuwa na ganki haka?" "Lafiya lau," ta faɗa ta nufi cikin falo. Bin ta yayi da kallo yana murmushi. Zame rigar suit ɗinsa ya yi don ta ɗan jiƙe, ya ja kujerar da ke kicin ɗin ya zauna yana cire takalminsa. Rahama ta dawo kicin ɗin, ganinsa a zaune ya sa ta bin sa da kallon mamaki. Duk da ya ji shigowarta amma bai ɗago ba. Sai da ya gama cire takalmin ya ɗora ƙafarsa fara sol a sama. Rahama ta ce a zuciyarta, "Hmm, ji ƙafa kamar ba a taka ta a ƙasa." Bobo ya ɗago shi ma yana kallon ta. "Ni kam Nusful Hayat, wa na gani a ƙofar falo tsaye kamar mace?" Baki Rahama ta turo gaba ta kau da kanta gefe, "Ni ma ban sani ba." Ido ya zaro waje, "Baki sani ba fa kika ce. Da ta zo ba ta yi knocking ba ne?" Hawayen da take maƙalewa suka zubo a kumatunta. Cikin shagwaɓa ta ce, "Ba kai ta zo nema ba, kuma ta ce budurwarka ce ita." Ya so ya sheƙe da dariya amma sai ya dake ya miƙe da sauri yana faɗin, "Amma kika bar ta a waje ruwa na dukanta. Yanzu cutie so kike ki fara korar min 'yan mata ne?" Kwasar takalminsa ya yi a hannu ya wuce cikin falo. Rahama ta duƙe kanta a jikin cabinet cikin kicin tana kuka. Shi kam Bobo ɗakinsa ya nufa yana ‘yar dariyar farin cikin ana kishinsa ashe. Kayansa ya cire ya faɗa wanka. Ita kam Rahama sai da ta ci kukanta ta more sannan ta ɗago ta ci gaba da girkin. Ji take da ma ba ta yi masa girkin ba. Tsaf ta kammala komai ta jere a dining sannan ta gyara kicin ɗin tsaf. Dubanta ta kai ga agogon falon, ganin lokaci ya yi nisa ta nufi ɗakinta. Ta tada Nawal da ke bacci don magariba ta ƙarato. Hannunta ta ja zuwa bayi ta wanke mata fuska sannan suka dawo falo. Ta ba ta ruwa. "Hmm, ni shi ne ma yau ko ruwan ba a bani ba bare a kula da ni." Maganar Bobo ta daki kunnenta. Da sauri Nawal ta ƙwace hannunta ta je ta rungume shi tana faɗin, "My papa oyoyo." Shi ma ɗaukar ta yayi ya ɗaga sama, "My baby, ina kika shiga ne ban gan ki ba?" "Fafa, barci nake yi yanzu mommy na ta tada ni. Magariba ta yi." "Oh, 'yar gatan mominta," ya faɗa yana sumbatar kumatun yarinyar. Rahama dai tana tsaye tana kallon su cike da sha'awa. Hannunsa ya sa ya kare fuskar Nawal sannan ya ɗaga ma Rahama gira. Kawar da kai ta yi tana ɗan murguɗa baki, ya ce, "Ni ko? Ni dai fa ban ce ba ehe." Ita ma ta faɗa kamar ba da shi take ba. Murmushi ya yi yana dire Nawal, "Baby, sauka na sha ruwa tunda an hana ni." Da ɗan gudu Rahama ta je gaban firij ta ɗauko ruwa da cup ta kawo masa. Bobo ya yi dariya tare da faɗin, "Ashe dai ana tsoron kishiya." Gaba ta yi ta shige ɗakinta tana tura baki, shi kuma ya zuba ruwa a cup ya sha yana dariya. Nawal ce ta ce, "Fafa, yaushe za mu tafi gidan Ammi? Gobe ne bikin su Anty Kursiya." Sai da ya shanye ruwan sannan ya ce, "Je ki yi sallah, idan na dawo masallaci zan sanar miki." Ɗakin mominta ta nufa, shi kuma ya doshi hanyar fita ya buɗe sannan ya ɗan leƙa. Ruwa ake yi sosai don haka ya haƙura ya juya ɗakin Rahama don su yi jam'i. Shigar tasa ta yi daidai da fitowar Rahama daga bayi, da alama alwala ta yi. Bai ce da ita komai ba ya gyara shimfiɗar sallayar. Ita ma ganin haka ya sa ta gane abin da yake nufi. Yana gaba suna baya ita da Nawal ya ja su jam'in magariba. Bayan sun idar Rahama ta ɗauko Alƙur'ani tana koya ma Nawal. Shi ma yana zaune yana kallon su cike da jin daɗi. Har lokacin sallar isha'i ya yi suka miƙe domin gabatarwa. Sai da ya musu doguwar addu'a sannan kowa ya miƙe suka fita. Bobo ya zube saman kujera yana faɗin, "Wash Allah na." Nawal ta zauna kusa da shi, "My papa, ba ka da lafiya ne?" "A'a baby, na gaji ne kawai. Ga abinci fa." Rahama ta katse musu zancen tana kallon su. Fararen idanunsa ya ɗago yana mata wani shu'umin kallo. Ta kau da idonta daga kansa, shi ma sai ya taɓe baki. Nawal ta miƙe, shi kuma ya ce, "Ni dai na gaji, ba zan iya hawa dining ba." Yanda ya yi magana a shagwaɓe sai ya ba ma Rahama dariya. Dining ta nufa tana murmushi kawai. Sai da suka sauko da shi tsakiyar falon. Komai sai da suka sauko da shi tsakiyar falon. Tana niyyar zuba abincin ta ji ya ce, "Ki haɗa mana a plate ɗaya kawai." Bata ce ƙala ba ta ci gaba da zuba abincinta. Bayan ta gama ta tura gabansa. Gyara zamansa kawai ya yi ya fara cin abincin a tsanake. Rahama a zuciyarta ta ce, "Guy ɗin nan komai ya haɗa, cin abincinsa ma abin kallo ne."
Haka dai suka gama cin abincin a nutse, daga nan aka koma kallo. Nawal na jikin fafanta kwance yana shafa kanta a hankali. Tuni barci ya ɗauke ta. Ya kalli Rahama da ke kwance a two-seater tana game da wayarta. Momin Nawal, zo ki ɗauke ta, ta min barci a jiki. Miƙewa Rahama ta yi domin ɗaukar Nawal, amma sai ya jawo ta ta zauna a kusa da shi. Hannunta ya riƙe gam sannan ya shiga ƙoƙarin janye Nawal daga jikinsa cikin dabara. Rahama ta turo baki gaba. Yatsu biyu ya sa ya ɗalli bakinta, da sauri ta saka hannunta a wajen don zafi. Cikin shagwaɓa ta ce, "Wayyo bakina." Habawa yarinya, na ga fa kamar kin fara raina ni. Bobo ya yi magana yana matse ta a jikinsa. Shin wai ni sa'anki ne? Da sauri Rahama ta ce a'a, don ta ji zafin ɗallar mata baki da ya yi, ya ce, to meye kike ta wani kumbura fuska? Ni fa babu komai, kaina yake ciwo ne. Yeah, my angel, sorry, na miki kamu. Kai ta ɗaga masa alamar i. A hankali ya kwantar da ita a cinyarsa, maimakon ya mata kamun kai sai ta ji bakinsa a kan nata. Ta buɗe baki za ta yi magana ya samu damar zura harshensa. Sai da aka ɗauki tsawon lokaci sannan na jiyo, don ina da tabbacin komai ya kammala. Rahama na gani tana cusa kanta a jikin Bobo suna dariya, da alama wani abin ya faɗa mata ta ji kunya. Ya ce, kin ga, tashi mu je mu kwanta. Miƙewa ta yi cikin jin kunya ta ɗauki Nawal ta kai ta ɗakinta. Kayan barci ta canza mata, ita ma ta canza. Tana ƙoƙarin hayewa gado sai ga Bobo ya shigo sanye cikin kayan barci shi ma. Kallo ɗaya ta masa ta kau da kai, shi ma bai bi ta kanta ba. Ya matsa kusa da Nawal ya mata kiss a kumatu sannan ya ja bargon ya rufe ta yana faɗin, sai da safe ɗiyar albarka. Ita dai Rahama bata ce komai ba don har ta kwanta a gefen Nawal. Ji ta yi an yi sama da ita. Ta fara wutsul-wutsul da ƙafafu, wayyo ya Abdulmalik, ka bar ni barci nake ji. Ni dai yau ba zan bar Nawal ita kaɗai ba, please ka bar mu mu kwanta. Bai saurare ta ba har ya kai ta ɗakinsa ya dire a gadon. Tana ƙoƙarin tashi ya sa ƙafa ya danne ta. Wayoyinsa ya ɗauka ya kashe sannan shi ma ya haye gadon ya kwanta tare da jawo ta jikinsa. Ita kam tuni ta fara kuka, zuciyarta cike fal da tsoro. Jin ya fara mata abin da hankalinta ba zai ɗauka ba, ta fara kuka tana zame-zame. Washegari, yau kam na iso a makare don na tarar har Rahama ta gama tsaftace ko'ina na gidan, ta kuma haɗa breakfast mai rai da lafiya. Zaune na iske su a dining suna karyawa, Rahama da Bobo da sun haɗa ido sai su sakar ma juna murmushi. Bobo kam har da ɗaga mata gira. Takan kau da kai tana murmushi don gudun kar Nawal ta fahimci wainar da suke toyawa. Bayan sun ci sun ƙoshi suka miƙe tare da yin hamdala ga sarkin sarakuna mai kyauta da ƙari. Bobo ya ɗauki jakar aikinsa ya rataya, yau kam sanye yake cikin wani farin yadi mai laushi wanda aka yi ma ado da baƙin zare, rigar da kaɗan ta wuce ɗuwawunsa amma ya yi ɗas a jiki kamar ka zauna ka yi ta kallonsa. Rahama ta saka ma Nawal jakarta a baya sannan ta ɗauki ɗan kwandon abincin da suka fito. Ita ma Rahama sanye take da shadda ruwan ƙasa mai turuwa, zani da riga ta saka farin hijab har ƙasa a sama. Sai da suka fara sauke Nawal a school sannan Bobo ya ɗauki hanyar gidan Affa. Juyowa ya kalle ta, Hayatina, a waje fa zan sauke ki don na yi latti. Ita ma kallonsa ta yi sannan ta kalli agogon motar ta ce, ƙarfe 7:30 AM yanzu. Sannan ta kalli agogon motar ta ce, ƙarfe 7:34 AM yanzu. I na sani, so nake na je ofis da wuri yau. Na yi duk aikin da zan yi, zuwa 4 na dawo gida mu kasance tare. Hannu Rahama ta sa ta rufe fuska tana ‘yar dariya, Allah kana bani kunya. Murmushi ya idonsa a titi ya ce, Tom, na daina baki kunya. Nusful Hayat ɗina mai kuka. Yaya, don Allah ka bi ni a hankali. Dadin Nawal, wallahi yau ma akwai zafi. Wayyo Ummina, ki zo ki cece ni. Bata bari ya ƙarasa ba ta saka masa kukan shagwaɓa. Oh sorry my cutie, na daina faɗa. Cikin dariyar shaƙiyanci ya maganar. Mai gadi ya buɗe masa gate ya shiga, ko gama tsayawa da motar bai yi ba ta fice ta yi cikin gida. Binta kawai ya da kallo yana murmushi. A fili ya ce, wato idan ka auri yarinya ƙarama tana maka taɓara, kai ma sai ka zama taɓararre. Ya shafa sajensa da ya kwanta luf ya ɗan lumshe ido yana faɗin, Allah ya ƙara ma Annabi daraja da fadila da wasila. Rahama, kin mallake Barista Abdulmalik Aliyu Abdulmalik Hamshaki. Gaba ɗayansa da komai nasa kin mantar da ni damuwata gaba ɗaya. Ya Allah ka ƙara mana soyayyar juna ka kuma nisanta shaiɗan daga gare mu. Na ce amin Boban Rahama.
Fitowa ya shi ma ya nufi cikin gidan, babu kowa a falon sai ƙamshi da ke tashi da sanyin AC. Shiru ya a tsaye yana nazari. Sallamar Baba Hansai mai aiki ya saka shi juyowa ta ce, "A'a, Alhaji kai ne a gidan?" Murmushi ya mata sannan ya risina ya gaishe ta. "Baba Hansai, masu gidan ba su tashi ba ne?" Khairiyya da Kursiya sun tashi tun ɗazu amma ban ga Ami ba gaskiya. Ok, bara to na wuce ofis kawai sai na dawo. To Alhaji, ba za ka ci komai ba ne? A'a Baba, ni da nake da mata, ai tuni na fita a gandu. Dariyar jin daɗi Baba Hansai ta yi ta ce, "To madalla Alhaji, ina Nawal da mamanta?" Nawal na makaranta, mamanta kam tana nan cikin, tare muka zo. Kuɗi ya zaro a aljihu ya miƙa mata ya fice, ita kuwa ta raka shi da kyawawan addu'o'i. Rahama kam ko da ta shigo ta ga falon babu kowa sai ta wuce ɗakin su Kursiya cike da ihun murnar ganin da suka tashi, suka ruƙunƙume ta a kan gado suka zube suna dariya. Daga nan hira suka fara yi. Fitar Bobo babu daɗewa Safna ta fito daga bayi, dama tana wanka sanda Rahama ta shigo. Rahama ta gaishe ta da ƙyar ta amsa, ita kam bata bi ta kanta ba. Dan abin da su Khairiyya suke nuna mata ya ɗauke hankalinta. Kursiya ta ce, "Anty Rahama, wai wa ya kawo ki ne?" Ya Abdulmalik mana, Rahama ta faɗa tana dariya. Kai, yana ina? Ina ga ya koma don ya ce dama ba zai shigo ba, sauri yake yi. Ajiyar zuciya Safna ta sauke a ranta ta ce, ya gama guje-gujensa ya zo ya same ni daram. Su dai su Khairiyya da ba su san tana yi ba ma hirarsu suke ta zugawa suna kwasar dariya kamar wasu ƙawaye. Sai wajen ƙarfe 5 su Bobo suka dawo gidan. Kamar haɗin baki suka dawo kusan lokaci ɗaya su duka huɗun. Bayan kowa ya fito daga motarsa suka gaisa cike da ƙaunar juna. Ya Hamza ya ce, lallai gida ya fara karɓar baƙi irin wannan hayaniya. Dariya suka yi gaba ɗaya. Ya Ishaq ya ce, to mu ƙarasa ciki. Cikin falon suka nufa suna ‘yar hirarsu da dariya. Na ce masha Allah biki ya kankama. Don falon ya ɗan cika da baƙi waɗanda suka iso yau. Ga hayaniyar yaran su ya Ishaq da ke ta wasa da yara sa'anninsu baƙi. Su Bobo suka rusuna suna kwasar gaisuwa, kowa kallonsu yake cike da sha'awa. Bayan gaisuwa aka taɓa ‘yar hira da tsokanar juna, shi dai Bobo banda murmushi babu abin da ya iya. Dama haka yake, ko tsokanarsa kakanni suke yi iyakarsa murmushi, amma baya iya maida martani, sai dai ‘yan uwansa idan suna kusa su kare masa. Yanzu ma wata ‘yar tsohuwa ke tsokanarsa ta ce, mai sunan Alhaji wai kai dai kana nan babu canji? Maganar wahala take maka, magana ma wahala take maka bare dariya. Nan ma murmushi kawai Bobo ya yi kamar yadda ya saba bai ce komai ba. Ya Suleiman ya ce, Hajiya iya, ai maganar Abdulmalik tsada gare ta sai kin saya da kuɗi. Yo Sule, me zan yi da maganarsa? Ni kam bare ma na siya, wannan sai matarsa dai amma ba ni ba. Dariya suka saka gaba ɗaya falon. Bobo ya kama gemunsa na gayu yana shafawa fuskarsa cike da murmushi. Ganin za su saka rayuwarsa gaba ya miƙe ya haye saman benen. Ai kuwa suka raka shi da dariya. Ya Ishaq ya ce, Hajiya iya kin ga kin kore shi. Ishaqa ai dan kar ya yi magana ne ya tashi. Ni ban san halin wa mai sunan Alhaji ya kwaso ba. Tunda nake ban taɓa ganin muskilin mutum irinsa ba. Ni fa zan iya ƙirga maganarsa mai tsawo da na ji a tsawon rayuwata. Mutum kullum dinɗim sai murmushi shi ma idan ya ga damar yi. Dariya aka sake yi su ya Hamza suka miƙe suna dariya. Su ma sama suka haura cikin dariya da zolaya ya Hamza ke kiran Dinɗim dunkum, kana ina ne? Bobo da ke zaune kusa da Ammi ya turo baki gaba. Ammi, kin gan su ko? Wallahi na san da ni suke. Murmushi Ammi ta yi kafin ta ba shi amsa su ya Suleiman suka shigo ɗakin suna dariya da ci gaba da kiran Dinɗim dunkum. Ya Hamza ya kalli Bobo, haba Dinɗim dunkum, ya muna ta kira ka ƙi amsa mana? Hararsa ya cikin sigar wasa ya ce, hala faratun tsohuwar can ce ta faɗi sunan nan. Ami da ke ƙunshe baki tana dariya ta rankwashi kan Bobo. Mukarram ƙaniyarka, wace faratun? Bobo ya faɗa don zafi yana dafe kai, wayyo Ammi, Allah da akwai zafi. Ai dama don ka ji zafin na maka. Ta yi magana tana ƙara kai masa wani ranƙwashin. Da sauri ya kauce su ya Ishaq suka saka dariya. Gefe Bobo ya koma yana tura baki kamar wani ƙaramin yaro. Sai shafa inda Ami ta ranƙwashe shi yake yi. Su dai su ya Hamza dariya suke ta masa. Ana cikin haka Afe ya shigo ɗakin da sallama. Duk cikin dariya suka amsa har da Ammi, amma banda Bobo da ke gefe zaune ya shagwaɓe fuska. To fa, dariyar me kuma ake yi uwa da ‘ya'yanta?
Affa ya faɗa yana zama a bakin gadon don duk su Ya Hamza suna a ƙasan kafet ne zaune. Baki Bobo ya kuma turowa ya shagwaɓe fuska kamar zai yi kuka. Affa, ni fa suke. Kowa ya saurara. Ya za ku tasa min babana a gaba kuna dariya? Haba Ammi, har da ke? Babana, zo nan na ji me ya faru. Tasowa Bobo ya yi ya zo ya zauna kusa da ƙafafun Affa ya ɗora kansa bisa cinyarsa. Affa ya saka hannu yana shafa kan Bobon da ya wani narke kamar yayayye. Babana, me kai ake maka dariya haka? Affa, ba Hajiya Iya bace ta ce min wai dinɗim dunkum, shi ne suka tasa ni gaba da dariya. Ita kuma Ammi dan na ce ma Hajiya Iya ‘yar fara shi ne ta lanƙwasar min kai, kuma fa kaina har ya fara ciwo. Shi ma Affa sunan ya ba shi dariya, wai dinɗim dunkum. Amma sai ya gimtse, sai da ya yi murmushi ya ci gaba da shafa kan Bobo. Ka ga Mukarram ɗina, bar su, duk sai na rama maka. Kowa sai mun zaɓi suna sannan mu saka masa. Ɗagowa Bobo ya yi yana dariya shi ma, ai Affa har na ma tanadi sunan da zan saka musu, sai ranar dinner zan faɗa idan za a gabatar da manyan yayye. Idan za a gabatar da manyan yayye. Ya ƙare maganar da yi musu gwalo. Affa ya saka dariya shi da Ammi. Su kam su Ya Ishaq kowa ya tsaya da dariyarsa suna hararar Bobo. Don sun san zai iya aikatawa sarai. Ya Suleiman ya ce, haba Bobon Ammi, gara dai ka faɗa a nan komai ya wuce. Ban yarda da wayon ba, a can zan faɗa don ku ji ehe. Ka ga Suleiman, bar sai ya faɗa. Allah ya kai mu, mu ma ai sai mu faɗa musu. Ina yayan su amarya dinɗim dunkum? Affa, ka gan su ko? Bobo ya yi magana cike da shagwaɓa. Yanzun kam kowa ma sai da ya dara har su Anty Rashida da ke ƙoƙarin shigowa don gaida Affa. Dama duk suna tsaye tun ɗazu suna jin diramar family ɗin. Kowa sai ƙunshe baki take tana dariya don kar a ji su. Zuwa yanzu sun kasa riƙewa, don haka suka sheƙe da dariya su duka suna shigowa cikin ɗakin. Ya Hamza ya ce, Allah Bobo ka ji kunya, wai yaushe ne za ka daina shagwaɓar nan taka ne? Rahama kina fama gaskiya. Ƙasa Rahama ta yi da kanta tana dariya don maganar Ya Hamza ta ba ta kunya. Bobo ya kalli Rahama da ke dariya tana ta toshe baki da hannu. Ba ƙaramin burge sa ta yi ba. Safna ma dai yau ba a bar ta a baya ba don dariya take yi. Ba ƙaramin burge ta shagwaɓar Bobo ta yi ba. Sai da aka tsagaita da dariya su Rahama suka gaida Affa. Ya amsa fuskarsa wasai. Miƙewa su Anty Samira suka fara da zummar fita su ba su waje. Affa ya ce, a'a, ina za ku je kuma? Ku zauna a yi hirar zumunci a samu ladan juna. Komawa suka yi suka zazzauna cike da kunya da ƙaunar sirikin nasu masu kamala da dattako. Hira aka ci gaba da yi cikin farin ciki har aka kira sallar magariba kowa ya miƙe. Mazan suka wuce masallaci, su kuma kowa ya alwala suka Ba su dawo ba sai da aka yi isha'i. Safna da ke laɓe a jikin motoci ta yi saurin riƙo rigar Bobo. Da sauri ya juyo don son ganin waye. Ganin Safna ya sa shi saurin zare ido ya maida kallonsa ga su Ya Ishaq, ya ga babu wanda ya juyo har ma sun shige falo. Hamdala ya yi a zuciyarsa da ba su ga aika-aikar da Safna ta yi ba. Juyowa ya yi yana kallon ta fuska a gimtse ya ce, sakar min riga. Babu musu ta saki, don gizagon fuskarsa ya ba ta tsoro. Ta marairaice fuska kamar za ta yi kuka ta ce, ka cika alƙawari. Ya gane me take nufi amma duk da haka sai ya yatsune fuska ya ce, alƙawarin me? Ke ni fa kin addaba wa rayuwata. Safna ta marairaice fuska sai ga hawaye shar ta ce, Bobo, kana wulaƙanta ni saboda Allah ya jarabce ni da son ka ko? Please ka taimake ni, ka taimaki rayuwata. Wallahi son ka zai kashe ni Abdulmalik. Ba na iya barci, son ka yana neman haddasa ƙiyayya tsakanina da ‘'yar uwata. Don Allah kar ka yada ni Abdulmalik, wallahi son ka zai halaka ni. Ina son ka, ina son ka fiye da son da nake ma kaina. Ta kasa ƙarasawa saboda kuka da ya ci ƙarfinta. Shi kam tsayawa kawai yayi yana kallon ta. Zuwa yanzu ta fara ba sa tausayi. Ji yayi zuciyarsa tana shawartarsa da ya taimake ta, ko da da nasiha ne ƙila ta gane ta farka daga nauyin barcin da ya ɗauke ta. Ya ɗan lumshe idanunsa ya buɗe a kanta, kin ga tashi, ya faɗa cikin muryarsa nan mai daɗi da amo. Safna ta tashi tsaye tana share hawayen fuskarta. A can ciki kuwa sai da su Ya Suleiman suka zauna sannan suka ga babu Bobo. A'a, ina Abdulmalik ya tsaya, cewar Ya Ishaq. Ka san sa shi da Baba mai gadi, yanzun haka yana can. Ami ta ce, Rahama, je ki kira mijinki ya zo ya ci abinci tukunna sai ya tafi su yi ta hirar. A kunyace Rahama ta miƙe za ta fita, Affa ya fito shi ma daga ɗakinsa ya kalle su ya ce, a'a, ina Mukarram ɗin?
Ga shi can an tafi kiransa wajen Baba mai gadi. To ai da kun ƙyale sa, babu daɗi suna hira kuma a katse su. Shi ma ba zai ji daɗi ba Malam Salim. Daga yau kar a ƙara haka, kun ji? Insha Allahu Affa, ba za a sake ba, suka haɗa baki wajen. Rahama kam tana fita domin kiran Bobo. Har ta kusa tsakiyar gidan sai ta hango Safna da Bobo tsaye, Safna tana masa murmushi. Ba dai ta hango fuskar Bobo ba don ya juya, don haka ba ta san shi me yake yi ba. Amma wata zuciyar tana shaida mata shi ma murmushi yake yi ma Safna. Tsayuwar sojan Badakkare ta yi, ba ta gama farfaɗowa ba ta hango su sun nufi hanyar lambun gidan. Ji ta yi hawaye na bin kumatunta. Yau kan abin da take zargi ya tabbata. In har Bobo da Safna ba soyayya suke yi a ɓoye ba, me zai sa su ware kansu a lambu kuma a irin wannan lokacin? Ta share hawayenta tare da cije leɓɓanta da ƙarfi. Juyawa ta yi ta koma cikin gida, ta daure ta ce yana tare da Baba suna hira a waje. Affa ya ce kin ga Rahama, bar su kawai, idan sun gama ya zo ya ci abincin. Jinjina kai ta cikin ladabi ta ce to Affa. Amma a zuciyarta sai ta ce ai ba ma sai ya ci abincin ba, soyayya za ta ƙosar da shi. Ɗakin su Khairiyya ta shige ta shiga bathroom ta sha kukanta son ranta. Zuciyarta sai tafarfasa take yi don baƙin ciki. Ji take gaba ɗaya yau ta tsani Bobo da komai nasa.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni Maman Al'amin.